Alaikum salam.
Na kwana.
Lafiya lau, Maimunatu. Yau duk wannan kwalliyar ma ni aka yi wa?
To in an maka wannan kwalliyar ma ai ba laifi ba ne.
Ba laifi ba ne. Amma wannan fayil ɗin shi kuma ai ba nawa ba ne.
Nawa ne.
To, yau kuma sha'awar duba fayil kike kenan.
A'a, ina ga kamar ka manta da maganar da muka yi jiya da daddare ko?
Ko dai ke ce baki fahimci abin da nake nufi ba ko?
Wai da gaske kake?
A'a. To ni abokin wasan ki ne? Na taɓa yi miki wasa ne?
Amma ba haka muka yi da kai ba.
Duka duka yaushe muka yi auren da har za ki fara fita wani aiki?
Amma ai kafin auren mu kai kace idan na samu aiki zan yi.
To sai aka yi yaya?
Gashi na samu.
Maimunatu kenan. Bari na fito miki a mutum. Wallahi, wallahi ba za ki taɓa yin aiki ba.
To alƙawarin da ka mun fa?
Da kenan, yanzu ba wannan maganar.
Lallai ma Kamis, idan na fahimce ka, duka maganganun da ka gaya min ƙanzon kurege ne.
A'a, to idan da ban yi miki wannan daɗin bakin ba, ai ba za ki taɓa yadda ki aure ni ba.
Me kai yanzu kenan?
Adalci.
Adalci fa kace, ka kuskurar fitar da wannan maganar daga bakinka domin kwata-kwata babu adalci a cikin abin da ka aikata. Ai ba haka muka yi da kai ba.
Maimunatu, ni fa ba sakare ba ne da zan shirya na fita aiki ke ma ki caɓa wannan kwalliyar na barki ki fita aiki. An gaya miki ban san abin da nake yi ba ne?
To me yasa baka faɗa min haka tun kafin auren mu ba?
Saboda idan na gaya miki ba za ki taɓa amincewa da aurena ba. Shi yasa na bullo miki ta haka.
I'm sorry dear. Kai haƙuri, yau na ɗan tsayar da kai ko?
Ba wani haƙurin da zan yi. Mintuna 5 kika ɓata, saboda haka yau dole ni za a biya tara gaskiya.
Gaskiya na ki wayan. Jiya fa wajen mintuna 10 ka kara kuma ban ci ka tara ba.
Au biyo ni kikai?
A sharaɗin da kuka yi da mahaifina shine zaka bari na yi aiki bayan na yi aure.
To da aikin na aure ki?
Ko ba da shi ba ne, amma ai akan sharaɗin aka yi auren.
To na datse wannan sharaɗin. Kuma ki sani idan kika ci gaba da min wannan maganar, na gaya miki ba na ƙaunar wannan aikin, ba na so, ba na so. Kuma ki sani idan kika ci gaba da min wannan maganar, wallahi kin san abin da zai biyo baya.
Dole za ka faɗa haka mana, saboda ka baro ni da ka raba ni da gidan iyayena, dole ka faɗa haka. Wallahi za ka dawo gidan nan ka same ni, wallahi sai an sake lale.
Kin ga ki shiga mota mu tafi, kar tarar taki ta yawa gaskiya. Ki shiga mota zan faɗa miki, amma fa sai kin biya zan faɗa. Wa alaikum salam. A'a.
Alhaji Baffa.
Eh, barka dai Kamis.
Sannu, Hajjaju. Ma'aikatan ofis kenan. Kin ga kyau a ce wannan fitowar da kika yi, rakiya kika yi. Kin ga idan ya tafi ofis ke kuma sai ki koma ki yi aikin gida a natse, ba ruwanki ba wata damuwa.
Ai aikin ofis baya hana na gida. Sai dai ba kowane namiji ne zai fahimci haka.
Gaskiya ne Farida. Kin ga mu shiga mu tafi kan mu makara ko?
Kai kuma shikenan ka zama mijin hajiya, ka zama direba. Kawai ka tuka matarka shikenan, ba kishi ba komai, ka tuka matarka ka kai ta cikin karkai.
Kamis, da Allah bana son irin haka. Bana son maimaita abin da ka sani. Ka yi ra'ayinka ka ƙyale wani kuma ya ra'ayinsa da Allah.
To shikenan Baffa, inda dai kai dai ka zama wanda baya kishin iyalinsa.
Shiga mu je da Allah. Shiga mu je. Ko za ka zo ka ɓata mutane rai a banza? Sorry, bari in buɗe miki.
Haba Maimuna, haba Maimunatu, haba Maimunatu, yanzu duk ƙoƙarin da muka yi ya tashi a banza kenan. Kada fa ki manta, ni ma alfarma na samu.
Duk da kasancewarki ba 'yar garin nan ba, amma kika samu ofa sukutun? Sannan yanzu ki zo kina faɗa mini wannan magana. Dalla ƙawata, ki daina.
Ya kike so in yi, Amina? Kamis ya rufe ni. Shigo shigo ba zurfi ya min, Amina, sai da na faɗa na gane ashe da zurfi.
Ke kika so, Maimunatu. Bayan kafin a yi auren sai da ya amince da cewa za ki yi aiki? Ya za a yi yanzu a the minute ya zo da wannan magana?
Amina, yanzu dai ya kike ganin za a yi?
A fitowa za ki yi wurin aiki mana. Yanzu so kike oga ya zo wurin nan ba nan? Ki fito ofis kawai, Hajiya.
Ina tsoron hukuncin da Kamis zai iya ɗauka, Amina, idan na fita ba da izininsa ba. Kuma ke kin san babu inda na sani a cikin garin nan, tunda ban taɓa zuwa ko ina ba.
To ki sani wannan ita ce damar ki ta ƙarshe da za ki samu. Idan kika yi sakaci, Allah kafin gobe za ki ga an maye gurbinki.
Don Allah kada ki ce haka. Ki bari idan ya dawo, insha Allahu zan gwada. Na san kuma zai sauko.
Ba komai. Zan gaya ma oga idan ya zo, amma fa ki sani idan kika wuce gobe gaskiya ba ruwana.
Haka ma ba za ta faru ba, Amina, insha Allahu.
To Allah ya sa. Saboda dai okay, babu damuwa dai, bari in gani ko ƙarfe nawa. Zan kira ki anjima, ko kuma idan na tashi yanzu da wuri zan iya zuwa gidanki sai mu ƙarasa magana.
Hakan ma ya fi. Shikenan Amina, na gode.
To babu komai ƙawata, ai ana tare.
Maimunatu. Ina fatan dai kin sanar da baba saƙona.
A'a, ni ban sanarwa kowa ba, sai dai Umma ce da muka yi magana da ita.
Haba Maimunatu, me yasa kike min haka? Ko so kike shekarar nan ta ƙara yi ban shiga daga ciki ba?
A'a, ni ban ce ba.
A'a. Abin da kike nufi kenan mana, Maimunatu. Ko ɗan cirani ne ni dai yanzu ya ci a ce an gama tantance ni. Kin san gidanmu, kin san waye ni, kuma kin san ina da aikin yi. Haba Maimunatu, me kuma kike ji a kaina? Eh?
Kamis, ina da buri da yawa a rayuwata. Ina da dogon buri akan rayuwata da ta iyayena, Kamis. Hakan ne yasa duk lokacin da maganar aure ya zo min, sai in ji zuciyata ta cika da fargaba wallahi.
Ai na ɗauka wannan maganar mun daɗe da rufe ta tun a zuwan da na yi na farko.
Saboda sanin halin maza, shi yasa nake yawan bitan magana. Na sha wahalan karatuna, sannan na ci bashi a gurin iyayena, sun hana kansu sun bani, domin suna tunanin wata ran zan saka musu ko da kaɗan daga cikin abin da suka mani. Ina son na samu aiki domin wannan hanyar ne kaɗai hanyar da zan bi in taimaki iyayena, ni ma in tsaya da ƙafafuna.
Idan na fahimce ki, saboda wannan maganar ne kika kasa sanar da baba zuwan 'yan gidanmu ko?
Ina neman ƙarin tabbaci a gare ka, domin idan muka yi aure garin da kake aiki za mu koma. Samun aiki kuma a can zai mun wahala fiye da nan.
Maimunatu, ko a ƙasar waje za mu zauna, haƙƙina ne in nema miki aiki. Bare kuma a state ɗin da muke a nan za mu zauna? Na baki da wata matsala.
Ka tabbata idan na samu aiki a can za ka bani na yi?
Kwarai kuwa.
Ka fa mu alƙawari.
A'a.
Ina ta shiryawa, ashe ke kina gindin murhu.
Ina nan wallahi malam, ka fito?
Na fito.
Ayyo Allah na. Ashe ka fito?
Eh, fita zan yi.
To sannu da fitowa.
Ina babata ne?
Malam, ai ka san halin Maimuna yadda take. Tunda suka haɗu da Alkamis, ya za a yi ta zauna a gida? Suna ƙofar gida suna tare. Ba sa son rabuwa.
Gaskiya ne. To kin ga ko bai kamata a ce in fita suna tsaye in gilma musu ba.
Gaskiya ne kuma hakan ma.
Kamata yi kawai in zauna. Sai in sun gama abin da suke yin suna fita.
Gaskiya ne. To za ka jira kenan.
A zan jira mana.
Ka san mutumin shi ma Kamis ɗan albarka ne domin yayo gadon mahaifinsa. Allah dai ya ji kan babansa da rai da lafiya.
To sai daman zaman jiran da na ɗaki ki zo. Ina batun da muka yi na cewa ki gaya wa babata ta gaya wa Alhamis ya turo iyayensa mu yi magana a wurin nan.
To ai malam, ka san tun ranar da ka gaya min ban yi ƙasa a gwiwa ba. Na sanar da ita amma kuma bai da gidan ba ne Kamis. Yau tun da ya zo ta fita, mu jira mu ji zuwanta ko za ta zo da labari.
To kin ga zaman nama zai zama da ɗiyan ni kenan ko?
Gaskiya ne.
To bari in zauna. Shiga ki ɗauko min littafi na dan ba na zauna haka wani.
To bari in ɗauko maka. Bari in ɗauko ma.
Yes.
Maimunatu, na lura kamar a cikin ƙawayenki akwai masu yi min zagon ƙasa.
Me yasa zaka ce haka?
Na ga kamar suna so su juya akalar soyayyar mu ne.
Ko kaɗan, ba wanda yake zuga ni ni kam.
To idan ba haka ba, me yasa zuciyarki take tunanin ba zan bar ki ki aiki ba?
Kawai dai tambaya ce.
To ina so ki cire duk wani shakku da yake ranki in dai akan Kamis ne. Ko an kai ki gidana, ko da da kwana ɗaya ne kika samu aiki, to da kaina zan ɗauke ki na kai ki ki yi reporting. Ƙwarai kuwa, kuma bari in faɗa miki abin da ma baki sani ba. Tun daga ranar da kika amince da ni, na fara nema miki aiki a wurin abokanaina wanda suke 'yan garin ne su.
Ko gobe ma a turo.
Allah.
Baba ta mashiriri ce yarinya ce.
To.
Saboda ta fuskanci cewa Alhamis ya nuna ina santa. Shine take ƙoƙarin ta kafa masa wasu sharaɗai kuma na alƙawari.
To ai ni malam ban ga laifinta ba. Kuma ina goyon bayan Maimuna. Saboda kakka manta fa idan ya aure ta ba a nan zai bar ta ba. Inda zai kai ta babu wani nata a kusa. Kaga tana da hujja da yasa ta yi hakan.
To, ni dai kam shaida ne akan babata.
To.
Bayan ƙoƙari da take da shi da sana'o'i da ta iya kala-kala. A ilimin mu alaikum salam. Yawa sannu.
Yar gidan baba.
Ilimin ma ba a banza. To na ga kin tsaraf kin shigo kin baro kada kora mun ɗan ki kai. A to kika kora mun shi ke ma baki zo na gidan ba.
In ban da abin kamala Maimuna ta kori Alkamis, wallahi faɗa ake tabɗi da. Zo mana ki faɗi yanda aka yi.
A ƙyale ta.
Wallahi talla wannan dariyar tata.
Kai, ina. Wallahi ba zan taɓa amincewa da wannan sharaɗin da Kamis ya kawo ba. Zai zo gidan nan ya same ni. Haba, ina ko kaɗan.
Wai shin kai waye ce maka wai kowa yana da irin ra'ayinka ne? Shikenan kawai saboda baka da ra'ayin matarka ta yi aikin gwamnati sai ya zamanto kowa ma dole sai ya zama haka. Shi yasa ka sa matar makocinku ido ko?
Ah, maƙwabtaka ta gari kenan. Ko ka manta hadisin da yake cewa ka soma ɗan uwanka abin da kake so wa kanka?
Wannan ai ba soyayya ba ce. Ya ke ƙoƙarin ka haɗa mana koko da giya a nan.
Har ita mana. Kaga, kaga. Wai me yasa kuke ɗaukar magana na abin dariya ne? Ni fa a ganina duk namijin da ya san kansa, ya san mutuncin kansa, ba zai taɓa barin matarsa ta fita wani aiki ba. Makararre.
Makararre.
Shi da take na gurin ka dama.
Aha. To in ba makararre ba, waye kai?
Ai mun ban ga sa ido yanzu ganin idon mu. Mutumin naka da matar makocin zababba.
Matar?
Matar makocin zababba.
Kamis, wai yaushe zaka daina shiga abubuwan da babu ruwanka? Wallahi ina gaya maka, wata rana idan baka yi hankali ba sai an jika a police station da mutane akan wannan shiga sharba shanin da kake.
Karkam. Kaga kai, ai na daɗe da dawowa daga rakiyarka, domin kai an daɗe da shanye ka.
To ni da zan samu ma a shanye ni ma kamar kunu, ai da na zauna lafiya.
Aikin banza, a ce wai banda lalacewa da sakarwa mace fuska, a ce wai matarka ce za ta ɗauke ka ta kawo ka wajen aiki, sai ta kawo ka ta ajiye ka sannan ta tafi wajen nata aikin. Shi yasa ka gan shi nan kullum yake zuwa a makare da wata jaka a sakale.
Ina Kamis, har wani lokaci zaka ɗauka kana gaya min wa'annan lakcocin naka na baibai? Na gaya maka ba za su shiga ba, ba su da muhalli. Da zan baka shawara, karɓa ka zagaya ga Nura can, ka je ka same shi, sai ka bashi shawara, tunda kaga shi yanzu shi ke da niyyar shiga daga ciki, amma ni ina ni ina kai ai aba.
To ai kwantar da hankalinka, akwai wani abin da baka sani ba. Ni yariyar da zan aura ba ta da wani matsala. Ka san dalili? Saboda secondary ce, secondary school kadai ta gama. So kaga ba na cikin wannan ma ni maganan kwata-kwata.
Mutumina ya fi maka mutunci, eh.
Wai kai, dan Allah me yasa baka da ra'ayin barin matarka ta aikin gwamnati ne?
Ai bari ka jin gaya maka, ba ma aikin gwamnati kaɗai ba, kai ni fa a ganina ko sana'a ba zan iya barin matata ta yi ba, domin ni tunda na shirya zan yi aure, na shirya ne fa domin in huce wa zaman tuzuranci da na yi.
Ni kuma a tunanina hakan ai ba gaza bace ba. Idan aka ce tana aiki, shi kanshi aikin da take taimako ne a gurinka, ba ma kai kaɗai ba, hatta 'ya'yan da za ta haifa taimako ne a gare ta.
Ba iya su ba, har kai kanka za ta taimake ka, don wani abin zai iya tasowa daga ɓangaren danginka ko ɓangaren danginta wanda ba kama sani ba, za ta je ta yi.
An zo wajen. Dama irin wannan ranar nake so ta zo. Ashe ba a banza kuke ja da magana ta ba. Ai sai ku fito fili ku gaya min tallafi kuke nema, shi yasa kuke neman ku auri mace wadda take yin aiki domin su dinga taimaka muku.
Ai dama shi aure cuɗe ni in cuɗe ka ne, taimakekeniya ake yi sai a zauna lafiya.
A wajen ku ba, amma ni a wajena babu dalilin da zan ba wa mace littafin da za ta buɗe shafin yi min gadara da rashin mutunci a cikin gidana.
Kai wani lokacin wani irin murɗaɗɗen mutum ne kai Kamis. Wace irin magana ce wannan da Allah kake yi?
Wato Hamza, kana ji? Daga lokacin da ka ba wa mace lasisin yin aiki, ta fara jin wani taro da kwabo a hannunta, to shi kenan ta buɗe shafin yi maka duk wani abu da ta ga dama na rashin mutunci da ƙin bin maganarka.
Lallai yau Kamis ka zo mana da wata sabuwar darasi wanda bana tunanin akwai mai ɗauka. Kowa dai ya janye.
Kai kam ai dama ba za ka taɓa fahimta ba, domin yanzu ne auren yake fara ƙwanƙwasa maka ƙofa.
Kai da ka fahimta ai sai ka fahimtar da mu.
To ai Hamza, ganewa ne ba kwa yi. Ai su mata da kake ganin su zuma ne su sai da wuta. Bari in baka misali da kai kanka Hamza. Tsakaninka da Allah matarka tana
Dan Allah dakata, dan Allah dakata. Wai har sau nawa zan dinga gaya maka cewa ka daina bada misali da rayuwata? Rayuwata da rayuwar matata rayuwata ce, ba rayuwarka bace ba.
Wallahi Hamza, kana ruwa tsamo-tsamo, amma wata rana za ka faɗa min da bakinka.
Yanzu kai dama duk wannan zagaye-zagayen da kake wajen karare na ka ne?
Ƙwarai kuwa. Ai abin da baka sani ba Kamal, daga lokacin da mace ta fara kama kuɗi a hannunta, to wallahi baka isa ka tankwara ta ba. Babu wani abu da ka isa kai mata. Amma kuwa idan ta san cewar ka fi ƙarfin gidanka, ka tsare gidanka, komai da ya taso kai kake zara kuɗi ka fitar a yi, to a lokacin ne za ka ga wani sabon ladabi da biyayya da kuma bin duk wani umarni da ka saka a gidanka.
Yanzu na gano ka. Kawai ka fito fili ka gaya mana ka ce ƙyashi kake wa matarka, baka san ta samu abin da za ta dogara da kanta.
Wai ni Ina magana samo matarka aiki ta kwana ne?
Na ruwanka?
Yallaɓai, waɗannan takaddun ai su ne takaddun budget na kamfani da muka yi na last month.
Ok, na ji takardun last month ne. To amma me yasa cashier zai tura min da su?
Ranka daɗe, ban san me shiga kan Kamis ba. Ka san shi cashier baya nan. Kamis shine assistant ɗinsa. Shi yasa muka ce tunda abin nan ya ɗauki fayil ɗin ya kai. Ina ganin bai fahimci abin da nake nufi ba ne.
Ok. Idan na fahimce ka yanzu, kana ce da ni komai yayi daidai kenan.
Ƙwarai kuwa yallaɓai. Mun riga mun yi budget. Da muka yi budget mun gama, sai kuma aka ƙara samun ma'aikata. Sai na ce a ajiye wannan a kuma yin sabo.
Yes, amma if that's the case, ina ganin wannan is of no use for this file.
Haka ne, ba shi da amfani. Mun riga mun yi budget, mun gama komai. To ina tunanin bai fahimci abin da nake nufi ba. Lokacin da na ce a ɗauki fayil na budget a kai maka, sai kuma ya haɗa da shi.
Shikenan. Yanzu hankali na ya kwanta. Kuma komai zai zama daidai. Dan jiya I had a sleepless night. Ko rintsawa ido na bai ba. Kawai ba kuma komai ba ne tararraban irin kuɗin da ake buƙatar kamfanin nan ya fitar.
So ya kamata dai mu tsaya mu saisaita abubuwa kafin mu tafi ko?
Ni kaina ranka ya daɗe yanzu na samu nutsuwa. Ai ba ƙaramin tashin hankali na shiga ba da na gan ku kun zo da sassafe. Ban tunanin kan ma wannan magana ba ce, tunani nake tunda har na ga kun zo da sassafe wataƙila wani laifi aka yi ka zo kan maganar. Amma ni kaina ranka ya daɗe yanzu na samu nutsuwa.
To ai kai gwanda tashin hankalin da ke ciki da irin kwantumin ruwan da ake shirin yi. Ni yanzu idan aka ce da ni a fitar kuɗi daga jikina, ai an sa ni cikin tashin hankali. Ga irin situation ɗin ƙasar nan, ga yadda tattalin arziki ya zama. Ni na can da na saki jikina sakata na wala cewar na gama komai, kawai rana ɗaya sai a dawo min da hannun agogo baya, a maido min da aiki baya. Anyway, ba damuwa, ku tashi mu tafi ko?
Magana ta Allah, magana ta Allah, Kamis baka kyauta ba. Wannan ai zalunci ne.
San kai ne. Yaya kun yi kun riga kun gama magana a baya, an gama komai, yanzu saboda zunzurutun rashin mutunci ka canja?
Kaga, kaga da Allah, look. Dukkaninku ba wanda yake so a shiga cikin al'amuran gidansa. Labari kuka tambaye ni, na ba ku labari, shikenan ku tsaya iya abin da na tambaye ku. Domin na gaya muku ne ba wai dan ina neman shawarar ku ba. Saboda haka dai abin da kuke so ku faɗa, ku faɗa. Ni ba shawarar ku nake nema ba. Kin banza.
Me yasa kuke mamaki?
Amma gaskiya Kamis mugu ne. This is unbelievable. A yadda yake da tunani, wallahi ban yi tunanin zai yi wannan dakikancin ba. This is haba, this is mad, this madness now.
Wato ni abin da ya fi tayar min da hankali ma shine, it's understandable idan ya ce ba za ta yi aikin gwamnati ba. Amma ya ce ko da business saye da sayarwa ba za ta yi ba, ai ka san zunzurutun hasada da baƙin ciki ya fito fili.
Mamaki yake baku? Kun manta waye shi? Kun manta daga ina yake? Kun manta background ɗinsa? Ai idan har kuna tuna da shi wane ne, bai kamata ya bata muku rai ba.
To ki sha ruwan mana.
To na gode.
Yanzu shi kuma wannan nawa?
1,500 ne kacal.
1,500 wai. To nawa shi kuma kifiyar?
200 ne.
A'a, to kifiyar zan siya saboda wa'annan duk ina da shi, sai dai in ya ƙare sai in ce ki kawo mu.
Duk saurin da nake yanzu gidan amarya? Wallahi tuntuni nake son zuwa. Tuntuni nake son zuwa in gaya miki, to Allah bai ba, kisan me nema na biyar na goma baya zama. To bari in haɗa kayan in je, wallahi kiso ma in gaya miki na je, to sai mai kison bata nan ta yi tafiya.
Ai ya mai kitson tafiya ta yi?
Eh wallahi.
To ko za ki dan zauna sai dan lulluɓe miki ka.
Rabani kalan mai gida ya dawo ya ce na sa amaryar shi kiso.
Aha, ba dan dai kitso dai na ɗan lallaɓe miki, har lalle ma in kina so sai miki ne.
A a a, amaryar namu ki ce ta iya komai. To Allah ya sa kin iya ɗinki.
Ba abin da ban iya ba, har ɗinkin ma na iya.
Alhamdulillah, ki ce kin iya komai. Kin ga alhamdulillah yanzu Allah ya kawo mana mai kiso da lalle da ɗinki. Damar tela na na ban wahala. Kin ga yanzu na samu kusa. Ga kiso, ga lalle, ga ɗinki.
Haba ma, wannan yaban din ni kaɗai haka?
Abin da ya fi ma haka zan faɗa. Ba ki san da nake son kiso ba, amma inda nake zuwan kiso gashi tazara ya min nisa. Kin ga nesa ta zo kusa.
Ai ko shi kenan, ki ga kya daga shiga ina ɗan biki.
Amma ba wannan ba. Amma dai na kuɗi za ki dinga yi ko? Kin san ba a zama haka sai da ɗan sana'an hannu.
Da ina tunanin fara aiki, kin ga ko ba zan samu damar yin sana'ar hannu ba.
Ai makaho da sandan hannun shi yake jifa. Ga aiki zaki ki ce kina so, to ki dai ki fara wannan, in kika samu wancan sai ki fara yi.
Gaskiya ne, na yarda da shawaranki. Insha Allahu zan yi kamar yadda kika ce. Na gode sosai.
To insha Allah ni ma zan yi ƙoƙarin kawo miki kwastomomi. Kin san mu ko ina muna ɗan kai sana'a.
A'a, to alhamdulillah. Ga shayin.
Na gani, ina so in ɗan ƙarasa wannan aikin ne.
Dama ina son faɗa maka ɗazu Amina ta kira ni.
Wace ce Amina?
Wannan 'yar uwar taku wanda Anti Binta ta haɗa ni da ita, ta ce maƙociyar mu ce ba mu da nisa da ita. Kaga ban san kowa a nan ba, shine ta haɗa ni da ita.
Wace ce 'yar uwarmu? Da ma dai Anti Bintan kika faɗa, ita ce 'yar uwata jini na, amma ban san wata Amina ba.
Gaskiya sai yanzu na gane Amina ta yi ƙoƙari. Ai da na ɗauka 'yar uwarku ce, shi yasa nake ganin wannan, amma ashe ba 'yar uwarku ba ce. Gaskiya ta yi ƙoƙari yadda ake wahalar samun aiki a yanzu, amma ka ga yadda a ƙanƙanin lokaci ta samu min aikin nan. Kamis, dan Allah dan Annabi ka taimaka ka bani na yi aikin nan.
Shi ne me? Dan kin samu aiki a cikin dubban mutane. Ai ba wani abu ba ne tunda mijinki baya so. Wa ya sani ma ko ofar ta haram ce?
Kar ka min haka Kamis, dan Allah. Ina da burika da yawa a rayuwata. Kada ka zama gudumar rushe min burikana.
Wallahi, wallahi Maimunatu, in dai har burinki ki aiki shine ƙarshen numfashinki, sai dai ƙarshen numfashin naki ya tsaya. Don wallahi ba zan taɓa barin ki ki aikin gwamnati ba.
Menene hujjarka, Kamis?
Har kawai in ɗauki matata in je in kai ta wani waje da za ta dinga haɗuwa da wasu ƙattai. Kawai manzon Allah ya tsine mu, in zama dayyus wanda baya kishin iyalinsa. Mahaukaci ne ni?
Sai yanzu na gane, ashe dai kishi ne kake.
To in dai kishin ba daidai ba ne? Tunda haka kika fahimci maganar, mu je a hakan. Kuma ki sani daga rana mai irin kamata yau ba na son in ƙara jin maganar aiki a gidan nan. Kin ji ko?
Don me zaka ce a daina maganar aiki bayan tun baya kai kama alƙawarin cewa zan ci gaba da yin aiki?
Maganar yanzu ake yi, ba maganar da wadda ta wuce ba. Maimunatu, idan za ki saba wa kanki, ki koyi yadda za ki zauna da ni ki saba wa kanki. Idan kuwa ba za ki saba ba, ki je ki zauna a yadda kike so. Haba, tun kina haka kin fara yi min rashin kunya, ina ga kin fara kama kwandala a hannunki. Hakan ma kenan. Ina ga kin fara aiki, kin fara kama 'yan kwandaloli a hannunki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh, ni Maimunatu. Me yake damun Kamis ne kan wai?
Maimunatu, ina breakfast ina? Kin san na makara amma kuma baki ajiye min komai ba. Ko a basket kika haɗa? Maimunatu!
Haba Kamis, ka san fa haramun ne tsoratar da musulmi.
Ok, halak ne kuma banzatar da miji ko ya zo ya ta ihu ki mai banza.
To yanzu dai me kake buƙata?
Magana nake yi akan abinci, ina breakfast ɗina? Kuma kin san ke kika makarar da ni.
To ni da yanzu ba abin da na girka.
Akan me?
Duk wani mai rai yana son mai kyautata masa. In har kana son in maka abin da kake so a cikin gidan nan, to ya zama dole ne ma amin abin da nake buƙata.
Ok, shi yasa baki ɗora abinci ba kenan? To shikenan, na gano ki. Daga yanzu kada ki sake ki ƙara ɗora abinci. In dai abinci ne kada ki ƙara ɗorawa a gida.
Babu inda zaka je wallahi har sai ka faɗa min dalilin da yasa baka son in yi aiki, bayan kuma kai ka yarda cewa idan na zo gidanka zan yi aiki.
Maimunatu, dama haka kike?
Kai ka koya min.
Ok, to shikenan, tunda ni na koya miki, bari ya so in ƙara miki, kin ga in ya so sai ki haɗa da nawa da naki a cikin kanki. Ki biya wannan ma, in ya so in na dawo sai ki min bitar su gaba ɗaya. Bari in gaya miki, idan kika sake na ƙara magana ko kika ƙara min maganar aiki a gidan nan, wallahi sai kin koma ƙauyenku. Da haka na zo da ke.
Amma gaskiya Kamis batulu ne. Yanzu duk amince wanda ya kafin auren nan ya ce zai bar ki ki yi aiki. Yanzu kawai sai ɗaya ce bai san wannan labarin ba.
Wallahi ni ma abin yana ban mamaki ta yanda ya ruɗe. Da na san haka ne, wallahi ba zan amince da auren nan ba.
Kin san mazan haka suke. Su ba tukunya balantana ka kwankwasa ka zaɓi na ƙwarai. Auren dai ne idan ka shiga ba abin da zaka iya yi sai dai haƙuri.
To yanzu Amina, ko Anti Binta ba za ki mata magana ba? In ya so ita ta yi mishi magana?
I don't think Aunty Binta za ta iya canza masa ra'ayi. Kin san Kamis ba irin mutanen nan ba ne masu saurin fahimta. Kawai sai dai ki yi haƙuri. Domin Allah ya haɗa ki da miji mai duhun kai ga mugunta.
Gaskiya Kamis ya cuce ni.
To, ni dama aiki zan je. Jiya na miki alƙawali ban samu na biyo ba, shi yasa ce bari in zo in ji. Amma shawaran da zan baki, kar ki ce za ki ja da shi. Saboda yanzu kin san a ƙarƙashin sa kike. Ai tun da kika ji ya fara sako maganar rabuwa, to tabbas zai iya aikata haka. Kawai sai dai ki ta haƙuri.
Yanzu Amina, shikenan sai in zauna Kamis ya ci bilis kenan?
Ita mace da ke ganinta, rayuwa gajeruwa ke gare ta kafin ta shiga gidan mijinta. Amma da zaran ta zama a ƙarƙashinsa, ba abin da za ta iya yi, ina gaya miki, sai dai haƙuri kawai da addu'a.
Yanzu Amina, kina nufin shikenan na haƙura da cikar burina kenan?
Shi buri na tafiya aljanna ne? Ba dole sai da aikin gwamnati za ki iya taimakon iyayenki da kuma ki cika burinki ba. Kin san mu 'ya'ya mata Allah ya hore mana baiwa, amma sai wadda ta natsu ne za ta gane haka. Ki gode wa Allah tunda kin iya sana'a kala-kala. Yanzu kawai ki zaɓi ɗaya ya zama madogaranki.
Na fahimce ki sosai Amina, kuma na gode, kuma insha Allahu zan yi amfani da shawararki.
To, ni bari in zo in tafi ofis. Kin san
To shikenan. Zan yi haka insha Allah.
To yayi.
Bari in zo raka ki. Bismillah.
Ba wani gwari dai da na biyo ka, bari in biyo ka zo tare yafi.
Bala, tashi lafiya? Masha Allah.
Likita, barka da safiya.
Sannu Malam Bala, ya aikin?
An tashi lafiya? Kawo kayan da ke. Allah ya ƙara lafiya. Ubangiji Allah ya ƙara lafiya. Allah ya sa a fa haka.
Amin ya rabbi.
Ga wannan ko? Ya shiga da shi.
Ranke daɗe.
Mambala? Zo mana. Ashi wannan a sha ruwa ko?
To, godiya nake. Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya tsare mu nake.
Amin Mambala.
Mambala.
An ka dai.
Addu'a kake ta mata Allah ya tsare, Allah ya ba za ka yi addu'a ba Allah ya hore min kuɗi in ƙara mata kisha?
A ranka dai, wannan ai magana babba ce ranka daɗe. Ba ne ai ba zan iya ba ne ranka daɗe. Allah wani Allah tsare mana ke. Allah tsare mana ita. Ubangiji Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara sharrin mata. Godiya nake daɗe. A fito lafiya.
Ok. Wata ba gaya min cewa da an ƙara aure kake yi ba.
No.
Anya malamin ofis ɗin kuɗin nan ba tofi yake maka ba kuwa?
Kwantar da hankalinki. Na faɗa ne kawai in gano ana kishi na ko ba a yi. Yanzu ne daga ne kamata ki wuce ko?
Malam Hamza.
Man ga musu mai leda.
Ana tafa kenan likita bokan Turai.
Na'am.
Wato likita, kin gama makarar da shi a gida kuma kin zo nan ɗin ma ba za ki bar shi ya shiga ofis ba?
To ya za a yi? Bai bar ni lolli gida ba? Haka ni ma baran bar shi a ofis ba. Dole in biyo shi.
Wannan da ke gani mugun dan adawar ki ne. Yanzu da a ofis ne abin da zai faɗa ba wannan magana bace ba.
Kar kai mun sharri ka haɗa ni da likita fa. Ni ba wannan magana nake ni ba, dan na san ka da jujjuya magana. To wani kwai zaka faɗa zaka fasa? Ai gaskiya ce na faɗa, na ce da ba kya aiki da tuni wannan soyayya an ajiye ta a gida, yana Allah Allah ya koma gida a ci gaba da yin ta, amma an zo waje ana karar da ita. To me a ciki in na ƙara maimaitawa? A ina na kan bakana.
To. Doctor. To Allah kiyaye. Allah ya tsare. Kane. Take care. Bye bye.
To ai nan ne ya confusing ɗina. 200,000 nan wurin ake magana. To wannan 8,000 ɗin fa na me?
Ba gani ba? Paid to local government?
Wallahi abin da ya confusing ɗina tuntuni kenan. I was like,
You're not serious. Aminu alaikum salam. Barka da asuba.
Ya kuke? Ya hidima?
Malaya, na ganka haka kaman jiya da dare baka samu bacci ba.
Muka yi da kai?
Tambaya kawai ne, Allah ya baka haƙuri.
To baka canka ba.
Malam, da Allah manta da shi. Abokina ne, farko mana a bakan ledan nan ne.
Wallahi wata busasshiyar doya ce na haɗu da ita a hanya. Ba komai, ni doya ba ma ci mata ba ce wallahi, amma ita ce kawai last ta rage a wajen, shi isa na siyo.
Ba gashi ba an zo wajen. Ba ga zance na ya fito ba.
Alhamdulillah, ai ba harka nan ba.
A'a, yaya za ka buɗe, yaya wanda ya kawo abinci bai ƙara su ba, kai za ka zo ka buɗe kai ka fara ci, haka ake yi?
To me naka a ciki, kai ka kawo?
Ikon Allah.
Haba, ni fa na son irin wannan.
Aminu wa alaikum assalam wa rahmatullah ya akhi, assalamu alaikum. Barka da safiya.
Alhamdulillah. Malam Kamisu.
Hamza ikon Allah.
Ah, Malam Kamisu.
Ai ka gani nan ni na haɗu da hidima. Ina man shanu?
To da ka samu ma aka kawo maka kake tambaya ta man shanu? Ai illar ka kenan. Kaga yanzu da Maimunatu tana aiki da babu yanda za a yi ta barka ka fito ofis ba tare da kai breakfast ba. Ya za ta makara ba ta haɗa ma wannan ba.
Aka si aka samu. Tunda dai ka san ban taɓa zuwa da abinci ofis ba. A gida nake karyawa ta, yau ɗin ma aka si aka samu.
Ko dai fushi mutum ne take da kai ne ta kana ta aiki ta ki tashi da baka karin kumallo.
Kai, kai, kai Kamalu. Kai dai abin da ya kamata da kai shine kawai ka buɗe zauren duba. To wallahi baka canka ba, kuma yau ba za ka ji komai daga bakina ba.
Wallahi ba wani zaure, kawai basira ce ta zama da irin ku masu son kansu.
Kanku ya aka yi.
Wai mahaukaci ya faɗa rijiya ba, ya ce kanku ake ji, ni wanka na nake yi. Ka ai wannan.
Allah ya kyauta, sai ma ka gama ma za ka sha gori ba, yanzu za ka sha gori ba sai ka gama. Ba za ka gane ka faɗi ba sai ka fara cin abincin ne zan ma gori.
Kai, gaskiya kina da saurin kitso. Da na zo na tadda ta har na ɗauka ba zan samu ba.
Ai don weaving nake yi ba zane ba. Kin san zane shi akwai ɓata lokaci.
Wallahi kaman kin sani kuwa, ni shi yasa ba na son zane saboda cushewar gashi.
Ashe ɗaya muke da ke. Shi yasa na yawan sa relaxer a kaina saboda kar ya cure wuri ɗaya.
Kai Bilal! Bilal! Ka daina fa!
La, ki rabu da shi.
Yaro ne.
Yaro kuma?
Gaskiya.
Dade ya zo ya zauna. Kin san in baki saba harkar yara ba, hayaniyar yara sai a hankali.
Ha ba ni da nake sana'ar kitso? Ai ko in dai yara ne babu wani matsala, ki bar shi wasan shi.
Gaskiya.
Na ji an ce kina ɗinki.
Eh, ina ɗinki, muna ɗan tattaɓawa.
Kai, amma na ji daɗi. Amma kina yin na yara?
Duka ba wanda ba na yi.
Kin san da yawan teloli sai kiga ba sa son ɗinkin yara. Amma na ji daɗi. Shikenan na huta da zariya, sai in tattaro ɗinkina da na yara in zo in kawo miki.
Ai kuwa.
Ai ko ni ma zan dinga kawo ɗinki na.
A'a, to ba komai.
Zo nan, kai malam yaro.
Dan Allah kun ga bari in je. Ina ɗan zuwa da Allah.
A'a, ba komai. Ai sawan giwa ya take na raƙumi, ki je.
Dube shi fa, ya haɗa fiska kamar wanda aka aiko mishi da saƙon mutuwa.
Ai ko saƙon mutuwa aka kawo masa, ya kamata yanda ya ga bakin fuska ya ɓoye fushinsa.
Gaskiya.
Kin gani nan? Shi yasa bana zuwa gidan amare saboda sai ka ringa ganin ba daidai ba.
Gaskiya bai yi ba.
Magana nake miki amma kin yi min shiru. Magana nake miki. Su waye wa'ancan? Magana nake miki, su waye wa'ancan?
Kitso nake yi.
Kitsan kuɗi. Wai ke Maimunatu, me yasa ba kya jin magana ne? Ya a hana ki sata ki koma maita?
Haba Kamis, ni kake jifa da irin wannan kalaman? Ka ce min a hana ni sata in koma maita?
An gaya miki ɗin. Ya ina murna na shawo kan matsalar aiki, kawai sai in zo in tarar da wasu ƙartin mata a cikin gida. Kawai sanadiyar kawai su dinga kalle min sirrin gida.
Kamis, kitso ne fa.
Kitson fa, kitso ko kuma kafa majalisar gulma. Look, Maimunatu, babu wanda kika sani a cikin garin nan. Kamar yadda ni ma babu wanda na sani a cikin garin nan. Saboda haka kada ki ƙara ɗauko mana abin da zai lalata mana zamanmu.
Kamis, amma me matsalar sana'ar kitso? Duk fa wannan abin da kaga nake yi, ina yi ne saboda in rufa mana asiri.
Abin da ba na so kenan. Ba na so ni asiri na a rufe ki. Ba na son wani ya taimaka min.
Amma ai zan iya yi wa kaina kuma in yi wa 'yan uwana.
Saboda ki samu bakin yi min rashin kunya ko? Ko kuma na dawo a ce ban yi abinci ba saboda ban ba da kuɗin cefane ba. Look Maimunatu, daga rana mai irin kamata yau, Kada ki sake na ƙara ganin wata mace a cikin gidan nan. Kuma wa'ancan ɗin ma ki je ki kore su. In ba haka ba ni zan zo in kore su da kaina.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hayya. Kai.
Makociya! Na'am, ƙara so mana. Lafiya lau, cefa ne kika yo ne?
Wallahi na ɗan zo cefane ne.
Ya, gida zaki?
Eh, gida zan tafi.
To ƙara so sai mu ƙarasa gida ko?
A'a, to na gode.
Ki ta haƙuri fa da shi. Kin san fa wasu mazan haka suke da karatunki da komai.
To ya zan yi?
Yawwa, ina da wasu ɗinkuna na ce bari in gwada hannunki na ga. Za ki ga dogon yau wannan dogon rigar shine measurement ɗin.
Oho, na gani.
Dogayen riguna, dogin riguna guda biyu zaki mun.
To kina son mai aljihu?
Kamar kin sani yawanci kayayyaki na ma ne duk da aljihu, amma dai wa'annan bana ina son a ɗan canja mun style, ke man kaftan guda ɗaya, ɗayan kuma ke man pieces da shi.
To shikenan insha Allah.
Nawa kuɗin ɗinki na?
A'a, ki ba da dai duk abin da ya samu.
Ni fa gaskiya za to za ki fa kore ni, maganar gaskiya. Ba za ki ce kawai in ba da abin da ya samu, wannan ai ba sana'a ba, ba sana'a kike ba ke.
A'a wallahi ai mun riga mun zama ɗaya. Kawai ki ba da dai yadda ya samu.
To shikenan tunda kin matsa. Gashi 10,000 ne na, Allah ya sa dai ban toye hakkinki ba.
10,000? Tab, ai 10,000 yayi yawa. Bari dai in ɗauki 4,000. Wannan kam dai gashi. Amma 10,000, 10,000 ai yayi yawa kuɗin ɗinkin nan.
A'a Maimunatu, 4,000 kuma?
Ai yayi yawa.
Kai, kin san nawa ake mana ku a shaguna?
A'a.
6,000 fa 5,000 ake mana dogayen riguna a shago.
6,000? Tab. Ni dai na 2,000 ya isa.
To, Allah ya sanya alheri, Allah ya sa dai zai bi jikina ɗinkin. Kin ga idan na ji daɗin ɗinki sai in daina zuwa wajen shi in dinga kawo maki, tunda ke ga ki kusa da gida. Da kina kitso, wannan miskilin mijin naki ya zo ya hana ki, kuma ɗinkin ma ki zo kina tauye kanki.
Wallahi ni tsoron ma ran da Kamis zai gaji da ɗinkin nan nake yi.
Wai kina nufin ɗinkin ma sai ya hana ki a cikin gida?
Wallahi sai ya iya hana
ni. Haba dai, wasa kenan. Ke ma idan ya hana ki kuma sai ki hana?
To ya zan yi? Ni ban san me dalilin da yasa duk wani abin ci gaba na idan ya zo Kamis baya so ba. Gashi kuma ban san kowa a nan ba. Ya hana ni zuwa ko ina. Sannan ya hana ni aiki. Sana'an da nake yi din ma sai ya ce min baya so, wai saboda bai san mutane saboda gulma. Na rasa me yasa Kamis yake wannan abun wallahi.
Ƙarya yake wallahi. Faɗa miki ne kawai ba zai ba, amma wallahi hassada yake miki. Rabu da wasu mazan na yanzu da suke hana matansu kasuwanci ko kuma aiki. Wallahi saboda tsoron kar su zo su fi su arziki ne.
Allah sarki. To ni idan na samu duniyan ma zan guje shi ne banda abin shi? Ni ai abu biyu ne kawai a rayuwana, in taimaki iyayena, in taimake shi shi kanshi mijin nawa. Na rasa gane inda Kamis ya dosa wallahi.
Ke kika san wannan yaran, amma shi bai sani ba. Shi yasa tun farko nace ki sanar da iyayenki halin da kike ciki, amma kika tsaya nuku-nuku.
Ba na son in tayar da hankalinsu.
Saboda iyayena sun san cewa Kamis ya amince da cewa idan mun yi aure zan ci gaba da aiki. To ya kike tunanin idan na je na ce musu Kamis bai amince ba, bayan da bakina na gaya musu cewa Kamis ya yarda idan na aure shi zan ci gaba da aiki? Ban san me yasa Kamis yake irin wa'innan abun ba wallahi.
To, Maimunatu, Allah ya rufe asiri, ke ma yanzu ki shiga gida, Allah kuma ya ƙara miki haƙurin zama da shi. Ki shiga kar ya zo ya same mu.
To shikenan, ba damuwa.
To na gode, Allah ya saka.
Baffa.
Na'am Kamis.
Dan Allah ka yi haƙuri saboda na ɗauki alƙawari kuma ban cika ba.
Allah sarki. Ai babu damuwa Kamis. Kowa ya riga da ya san yanayin aikin albashi, musamman ma ku da kuke aikin kamfani. Wallahi kaka damu, duk lokacin da Allah ya sa suka biya ku sai ka kawo mun, ba matsala.
To shikenan, na ji daɗi da ka fahimce ni. Sannan kuma ina mai ƙara neman wata alfarmar, a yi haƙuri. Ina neman dai ƙarin aron 5,000 ne, kar a gaji da ni. Saboda wallahi ba a yi mana albashin ba, kuma shine dai abubuwan dai suka rincaɓe mun. Shine na ce bara in zo in same ka.
To Kamis, anya kana ganin abin nan ba za su maka yawa ba kuwa? Wannan fa ba shine karo na farko da na baka aron kuɗi ba a misali. Idan na baka yanzu ya zama sau uku kenan kana karɓa. Kana ga ba za ka takura kanka ba har kafin wannan daga albashin wannan wata ɗayan da yake za ka karɓa?
Eh, ba matsala, domin ina sa ran za a yi mana ƙarin albashi ma wannan watan. To na tabbata in Allah ya yarda za su isa har na sauke duk nauyin da yake kaina. Domin ba na so Monday ta yi ban gyara mashin ɗina ba, yana wajen gyara. Kuma na tabbata Maimunatu shiru ta yi mun, don kayan abinci ma na yi imanin sun yi ƙasa.
To, ai ka gani, ai kaga abin da nake gaya maka. Ita fa rayuwar aure da kake gani ba a mata fafa ko kuma ƙarya. Zama ne ake na rufin asiri tsakanin mace da namiji. Cuɗe ni in cuɗe ka ake yi, sai kaga an zauna lafiya ba wata matsala gaskiya.
Eh, I'm sorry, ban fahimce ka ba.
Abin da nake nufi a nan shine, tintini da ka bar Maimuna ta ci gaba da sana'a ko kuma ka bata ta nemi aiki tana aiki, ba za ku samu matsala ba. Ka ga nan da matata Farida muna da kyakkyawar mu'amala da dangantaka. Ina karɓan aron kuɗi a gurinta, ita ma tana karɓan aron kuɗi a gurina. Kuma yanda nake matsayin mijinta ban taɓa tauye mata hakkinta na hana ta kuɗinta ba. Ina samu nake bai mata da kuɗinta. Sannan kuma wani lokacin ma ita idan ta karɓa a gurina nakan yafe mata. Kaka ba wata matsala kenan, lafiya lau muke zaune.
Haba baffa, haba baffa, amma ka bani mamaki wallahi. Yanzu saboda lalacewa baffa, a wajen matarka kake cin bashi?
To haramun ne hakan?
Ba haramun ba ne, amma na tabbata wannan zai iya zama makaruhi.
Kai.
Daga na faɗi gaskiya shikenan na baka dariya?
Ƙwarai kuwa.
To amma ka bani mamaki gaskiya baffa. Ai ni da kake gani na a haka ba zan taɓa cin bashi a wajen matata ba. Amma yadda ka bani mamaki, duk daɗewarka da aure baffa, a ce baka gama sanin halin mata ba, a ce wai a wajen matarka zaka dinga cin bashi.
Kamis, barin gaya maka. Kawai ya gaya maka cewa ana gama sanin halin mata? Ai mace za ka iya shekara 100 da ita kuna tare, wallahi dare ɗaya za ta fito maka da wani halinta wanda baka sani ba. In gaya maka gaskiya. Haka zalika dole za ka iya samun wani sabon karatu wanda baka santa da shi ba. Su ba mata da kake gani ko, wallahi ba sa so a dinga takura musu. Shine gaskiyar magana.
Gaskiya baffa kana ruwa. Amma yanzu dai zan samu kuɗin nan ko ba zan samu ba?
To ba zan iya cewa ba za ka samu ba, za ka samu, amma gaskiya ina da sharaɗi. Sharaɗin kuwa shine sai dai idan ka tabbatar cewa za ka kawo min kuɗi na duka kuma a tare.
Na gaya maka baka da matsala baffa. Har ƙarin albashi ina sa ran za a yi mana wannan watan kamar yadda na gaya maka. Kuma in Allah yadda ana bani zan haɗa maka kuɗinka cif in sauke nauyi.
Allah ya sa. Amma Kamis, in baka shawara ma in za ka yadda.
Eh, idan ta yi daidai da ra'ayina ina jin ka.
Ni cewa ne a gaina me zai hana ka bar Maimuna ta ci gaba da sana'ar ta na neman kuɗi ko kuma ka bata ta yi aiki? Saboda abin da zan gaya ma gaskiyar magana shine duk layin nan da kake gani babu wanda bai san halin da iyalinka suke ciki ba. Ka takura mata, ka hana ta neman kuɗi, Ka hana ta aiki, kuma kai baka da shi, baka ɗaukar ɗawainiyar ta, baka mata. Kaga wannan dalilin ne yasa har ka fito waje kake neman bashi. Kaga ita inda tana da shi a ciki, ai ba za ka fito neman bashi ba. Gaskiya yana da kyau ka ji tsoron Allah, ka daina, kar Allah ya kama ka da hakkinta wallahi.
Dan Allah ka dakata ba. Dan na nemi aron kuɗi a wurinka shine har sai ka shiga hurumin iyali na, hurumin da ba naka ba? Haba. Ko na taɓa ƙwanƙwasa gidanka na zo da kwano na ne ka bani wani abinci?
A'a, me da wukar? Ni ba kwata-kwata lissafi na ma inda ka je ba can nake ba. Daga baka shawara, shawara ce na baka. In kaga za ka ɗauka ka ɗauka, in ba za ka ɗauka ba kalas shikenan.
To ba ta mun ba.
Barin je to barin je in kawo maka, zauna. A'a, daga shawara kuma sai kuma a balbalen da ya kaka dawo.
Ina wuni? Kamis.
Ya dai?
Kana so in gaya maka dalilin da yasa baka amsa gaisuwa ta ba ko kuma mu je a haka?
Tunda kin san dalilin da yasa ban amsa ba, ai asarar lokaci ne, mu je a hakan kawai.
Idan muka tafi a hakan, zaka dawwama cikin fargaba.
Fargabar me zan yi? Bayan na san illar abin da yake kawo ki, kuma na san maganinsa.
Matarka ce, kana da iko a kanta, amma hakan bai baka damar gallaza mata ba.
Kin burge ni, saboda ina so in ga maƙiyina ya fito fili kamar yadda kika yi. Wannan dalilin shi yasa ba za ki taɓa ganin sakin fuskata ba.
Bana fatan na ga sakin fuskanka, domin matarka ma bata gani ba, kuma amma fa kai ma zai yi wahala ka ga murmushin nasara.
Saboda kin kasa ganin ranar da Maimunatu za ta ɗau zugar ki ba? Mijinki ya buɗe miki ƙofar shiga wuta, kullum kina yawo a tafa kamar wata makauniyar akuya.
Ga ƙofar shiga wuta nan zaka buɗe? Mutukar baka daina gallazawa baiwar Allah ba, to a hanyar shiga wuta kake.
Maimunatu, wane ne yake ƙwanƙwasa mana ƙofa sassafe?
Wai haka gama?
Ina ruwanki idan na ƙarasa ko ban ƙarasa ba? Eh, tunda dai kin zaɓi ki takura mu.
‘Ya'yan Zainab ne suka zo karɓan ɗinkinsu na anko ɗinsu. Kuma ɗaya ne ban gama ba, shine na ce su je su dawo.
Maimunatu, na lura ƙwaƙwalwar kifi gare ki. Yes? Idan ba mai kunnen ƙashi ba, ya kamata a ce a gidan nan kin fahimci duk wani abu da nake so da wanda ba na so. Ido kawai na zuba miki. Na yi tunanin ko za ki yi hankalin tantance abin da nake so da wanda ba na so. Amma na lura ba za ki taɓa fahimta ba.
Na ga kitso ne ka hana ni. To me laifina kuma dan ina ɗinki?
Ta yaya zan ƙarasa aikina cikin sauƙi bayan kin zo kina cika min kunne da ƙara?
Idan abin karyawa ne, na riga na haɗa tun ɗazu, saboda ka ce min kana aikin ofis ne kuma gobe ake buƙata Monday, shi yasa ban kawo maka ba.
Na faɗa miki ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, na faɗa miki da duk wani yare da za ki iya fahimta, amma kin ƙi ki fahimta. Sai ka ce da dusa nake ciyar da ke ba da abinci ba? Yi miki bayani. Wannan kayan duk da kike zuwa ki baza a wajen nan, na gaya miki ba na so. Ki tattara kayan su ki fitar musu da shi. Sannan wannan keken ba na son ƙararsa, daga nan zuwa yamma ki san yadda za ki siyar da shi tun yana da darajarsa, ko kuma in sassara shi, kin ga kya fi jin daɗin siyarwa da 'yan gwangwan.
Dubi girman Allah, kar ka zama silan durƙushewa ta. Wannan ɗinkin ya karɓe ni. Sannan kuma shine dalilin da ya ɗebe min kewa na rashin aiki da ka hana ni a zuciyata. Don Allah, ka taimaka min na ƙarasa musu wannan ɗinki.
Kin san Allah? Kina ji na? Wallahi ko wannan ɗinkin da kike yi shi yake ciyar da mu a gidan nan. Allah daga yau an daina shi. In dai ni ne mijinki.
Sun riga sun ba da kuɗin ɗinkin su, kuma na cinye su. Da shi ma na sai man gyaɗa galan ɗaya muke amfani da shi. Kamis, kaga ba a muku albashi ba, shi yasa na sai man gyaɗan. Kuma anko ne saura ɗaya ne in ƙarasa. Dan girman Allah ka bar ni in ƙarasa musu wannan ɗinkin. Yanzu idan ban ƙarasa ba, ina zan samu kuɗin da zan biya su kuɗin su?
Wannan kuma ke kika sani, tunda dai ba a aljihuna kika zuba kuɗin ba.
Amma kuma abin amfani na gida na siya da kuɗin ko.
An zo wajen. Ai dama nan nake so a zo. Wato daga fara yin sana'ar taki har kin fara goranta min dan kin sai wani mai ko? To ai ba ni na sa kiki siya ba. Kuma ko ce miki ne ba ni da kuɗin da zan siya. Ko kuma kin gaya min cewar mai ya ƙare.
To ai saboda na ga duk yi wa kai ne.
Sai kuma aka ce miki ba ni da kuɗi ko? To bari ki ji. Kafin zuwa dare ki san yadda za ki yi da wannan keken mutuƙar kina son sa.
Don girman Allah ka bari in ƙarasa musu guda ɗayan nan. Sun riga sun bani kuɗin su. Idan ban ƙarasa musu ba, ina zan samu kuɗin su da zan biya su?
To shikenan, shikenan. Na bar ki dan girman Allah. Amma kafin nan ki kawo min abinci sannan ki dafa min ruwa. Daga nan zuwa dare kuma na bar ki ki ƙarasa.
Ya Allah kana gani. Ya Allah ka saka mu akan zaluncin da wannan bawan naka yake mu.
Wai menene dalilin buɗe wannan kamfanin namu ne?
Domin samar da matasa aikin yi domin rage ƙaruwar zaman banza.
To kuwa ina fargaban lokacin da za mu zo mu rufe wannan kamfanin saboda wasu dalilai da na hango.
Waɗanne dalilai ne haka, yallaɓai?
Sanin kanka ne ka san irin asarar da muka tafka a waccan shekarar. Wannan asarar kuma haka ta dinga bibiyar mu har sai da ta shigo wannan shekarar. Duk saboda zummar mu tallafa wa mu taimaka kuma mu tallafa wa matasa. Amma wai haka za mu ci gaba da wannan asarar ne? Kuma gwamnati ta yi biris ta ƙyale mu ta yi mana shiru?
Ina ganin wannan ya faru ne a dalilin karyewa da faɗuwar darajar naira a duniya. Sannan kuma dalar Amerika ta yi tashin gwauron zabi. Komai da ita muke yi. Kuma hakan ya faru ne a dalilin wasu matakai da gwamnati ta ɗauka.
Lallai waɗannan matakan ko ba su yi daidai ba. Sun yi tsauri. Kuma gaba ɗayansu lalle sun tabbatar cewa dole business ya dinga crippling, yana durƙushewa. Sannan kuma ya dakatar da manufarmu na tallafawa ƙasarmu. Ya dai kamata a ce yanzu mun daina zargin kawunanmu akan lalacewar abubuwa da kuma taɓarɓarewar rayuwa.
I'm very sorry, Hamis. Ni kaina ban ji daɗin wannan saƙon ba. Domin har yanzu maganar da nake maka a cikin takaici nake na zan yi losing ɗin haziƙin ma'aikaci irinka.
Amma manaja, a rasa wanda za a rage duk faɗin kamfanin nan sai ni?
Kamis, kai kanka ka san yadda sha'anin tafiyar da kamfani yake. A kowane lokaci kamfani zai iya cewa yana buƙatar a ɗauki ma'aikata. Sannan a kowane lokaci kamfani zai iya cewa a rage ma'aikata saboda samun mafita idan ya shiga wani hali. Kuma ina mai tabbatar maka ba kai kaɗai wannan abin zai shafa ba. Akwai yiwuwar za a taɓa ƙananan ma'aikata. Domin a gaskiya ba zan ɓoye maka ba, Alhaji ya shiga wani hali na matsi ne. Shi ya saka ya ce a yi haka domin A rage ma'aikatan nan kar ya shiga haƙƙin wasu.
Dan Allah a taimaka mu. Ko wani ƙaramin guri ne wanda bai kai inda nake ba a maida ni. Wallahi idan aka sallame ni akwai matsala. Ina da damuwa da yawa wallahi. Gashi kuɗin hayata ya ƙare. Kuma ka riga ka sani tun kafin na yi aure nake zaune a gidan. Shi yasa ka ga ko shekara ban yi ba kuɗin ya ƙare. A taimaka mun.
Kamis, kai kanka ka san cewa da yiwuwar haka wannan takardar ba za ta zo hannunka ba, sai dai in yi ƙoƙari na ga na canja maka ɓangare domin ba mu da matsala da kai a wannan kamfani. Kar ka manta lokacin da muka ɗauke ka aiki dama na gaya maka mun cike gurbin wani ma'aikacinmu ne da ya tafi ƙaro karatu, kuma da ya dawo daga ƙaro karatu ya dawo zai ci gaba da aikinsa. Gudun kan mu sallame ka ko kuma mu losing ɗinka ya sa muka ɗauke ka muka mai da kai a matsayin mataimakinsa. Amma yanzu da aka shiga wannan halin, Alhaji ya zauna ya duba ya tantance, sai ce duk mutumin da yake aiki a kamfani a matsayin mataimakin wani to a sallame shi in dai har aikin da yake yi ba zai ba wancan da yake taimakawa wahala ba. To magana ta gaskiya shine kana ɗaya daga cikin waɗanda abin ya faɗo kansu. Ka yi haƙuri Hamis.
To amma za a bani kuɗin wannan watan ko?
Ƙwarai kuwa Hamis, da ka zo baka ganin aiki akan wannan kwamfutar ba, to ina fitar da sunayen mutanen da za a tantance ni, sannan kuma zan fitar da boca na wanda za a ba albashi. Kana ciki. Insha Allahu a yau za ka ga albashinka kai har da kuɗin sallama kama. Kamis, sai dai ka yi haƙuri. Amma in dai wata dama ta samu, insha Allahu zan yi ƙoƙari na neme ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta ishe ka. Ka riƙe, Allah zai maka mafita. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allahumma ajirni fi musibati.
Gaskiya gaskiya jikina duk yayi sanyi. Jikina yayi sanyi. Wannan abin da ya faru da Kamis ya matuƙar ɗaga min hankali.
In ka kalli abun, wato ni ban san dalilin da ya sa Alhaji ya making wannan decision ɗin ba in a company like this. Kamata ya samu professionals su zauna su yi bincike a cikin ma'aikatan nan waye aikinsa kamar ba shi da amfani, sai a flushing ɗinsa out.
Ka san cewa daga office ɗin manager direct wucewa yi. Ba dan Allah ya sa mun ci karo da shi a gate ba ko? Da ya tafi abin shi ko sallama da ba za mu yi da shi ba. Wallahi ya ban tausayi, kar ka so ka ga fuskansa.
Kamis yana cikin gagarumar matsala. Ko kun san cewa ranar Juma'a da ta wuce shi da kansa ya zaunar da ni yake gaya min wani abu da ya shafe shi personal? Kusan cewa shi yake gaya min da bakinsa kuɗin hayar gidansa ya ƙare.
Yanzu meaning that cewa da yana aiki yanzu in an biya salary zai using wannan kuɗin da aka bashi ya biya kuɗin haya gidansa. Yanzu kuma da baya aiki ya zai yi?
Yanzu ƙarshen tafa sai dai su koma ƙauye saboda daman ba su da wani reliable abin nan.
Shine kawai yake aiki. Da hadibin matan tana aiki yanzu, kaga za ta ɗan replacing ta yi wani abu.
Taurin kansa da daƙiƙanci zan kira shi ma ko menene. Da ya bar matarsa tana aiki, kai ba aiki ba, ko saye da sayarwa take, yanzu da ya shiga wannan situation din, she can support a family.
Kaga wannan shine dalilin da yasa kullum nake damunsa a kai. Da a ce yanzu yana aikin, kaga ya bata tana aiki, zai amfani da wannan damar wasu responsibilities ɗinsa na gida za ta taking over har zuwa ran da zai balance.
Kai. Ani yanzu na ɗauki darasi mai ƙarfi daga kan Kamis. Baran yadda in repeating irin mistake ɗin da Kamis yi ba. Kaga dai matar da zan aura yar secondary school ce ko? Secondary kawai ta gama. But ba zan yadda in maimaita wannan mistake ɗin ba. Yanzu zan samu kuɗi in bata, ya zamanto dai na empowering ɗinta, tana da abin da ta dogara da shi. Ba za ta taɓa zama haka ba. An wuce wannan lokacin. Haba.
Da ka kyauta wa kanka kuma da ka yi kanka gata. Domin ya mace da kake kalla, yin aiki a gurinta ko sana'a ba yana nufin ba ta cikakkiyar dama ba ne ba a hannunta. A'a, taimakon ka ne ka gina wa kanka wani ingantaccen family, domin dukkanin ɗan adam ɗin da ya yi nasara ko a addinance ko a rayuwa, ka je ka bincika a gefe, akwai wata mace jajirtacciya wadda ta tsaya masa ya samar wa kansa wannan ingantacciyar rayuwar.
Of course.
Zancen ka dutse.
Zancen ka dutse.
Wannan haka yake. Matsayar a matsayinka na namiji ka iya riƙe kanka. Ba ka da wani dalili da za ka kalli cewa wai matarka za ta girma tafi ka ko tafi ka kuɗi ko tafi ka ɗaukaka ko tafi ka menene. Ra'ayin riƙau ɗinsa shi ya janyo masa duk wannan masifar da yake ciki. Wataƙila ma hakkin matan ne yake binsa da ya takure ta ya hana ta sakat.
Kamis, Kamis, ko me yake faruwa ne? Duk ka ɗaga min hankali wallahi. Menene ke faruwa? In wani abu ne ka gaya min mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamis, me kai suka kore ka a wurin aiki? Nan na ga jiya ko bacci ba kai ba ka tsaya kana aikin su. Me kai haka suka kore ka a wurin aiki? Duk wannan kare aiki hakkin su da kake yi akan aikin su?
Me zan yi kuwa Maimunatu? Ke shaida ce wurin ganin yadda nake kula da aikina. Amma ya zan yi, sunana ya fito a cikin ma'aikatan da aka rage. Bayan basussukan da ake bi na. Ki duba, Baffa yana bi na 25,000.
25,000.
Yau ne masa alƙawarin zan ba shi kuɗinsa. Ga baburina ya lalace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wallahi kaga gidan nan ma kayan abincin mu ya ƙare, ba abin da muke da shi. Dama dalilin da yasa ban gaya maka ba, gai ne ba a muku albashi ba. Amma wallahi ba abin da muke da shi, ni ina ji a cikin gidan nan. To hana rantsuwa dai ina jin muna da manja. Bayan manja ba abin da muke da shi a cikin gidan nan.
Ya dai ka cike min ne, kana zuwa makarantar kuwa?
Yaya, ka manta ne? Tun sanda na faɗi qualifying fa na dakata da zuwa makaranta. Kuma ya kai ake jira ka zo ka ɗan turo wani abu ɗan samu ɗan koma makarantar.
To idan na turo kuɗi ta iska zan turo su? Kai da har yanzu baka da account? Eh?
Na ga wani mai POS ya buɗe a layin nan, bari in zan fita sai mu je tare da kai in karɓa account ɗinsu, in ya so sai in tura maka, sai ka je ka karɓa ka biya.
Tam yaya.
Akwai wata matsalar kuma?
A'a wallahi yaya.
To shikenan. Bari in ɗan baka wannan ka ɗan riƙe.
Kuma dai? Tam yaya, godiya nake.
Amin ya Allah. Je sai na fito ɗin. To ina ya gida?
Lafiya kalau.
Ya kwana biyu.
Wala alhamdulillah, ya ayyuka?
Gashi har dare yayi ma so nake in koma saboda kin san da safe zan koma ofis.
Oh, yanzu in ka zo dai baka son dadewa wallahi, ban san me yasa ba. Ina Maimunatin? Na ɗauka tare ma za ku zo da ita.
Kai ai tawowa da ita ba zai yiwu ba yanzu. Kin san aikin kamfani fa jaki work ne, ba sa barin ka ka huta. Ɗan lokacin ƙanƙani ne, shi yasa kika gani kuma shi yasa ma nake ɗan yo miki aiki akai akai.
Ai ko ka min aiki, ai ina so ni ma in ga ka zo na ganka ko kwana biyu ne ka zo ka ɗan yi haka dai in ganka, kaga ai yafi daɗi.
Kwana kuma inna?
To ka fi ƙarfin ka kwana a ƙauye ne yanzu?
Wane ni in ce na fi ƙarfin in kwana a asali na inna, kawai dai yanayin aiki ne ba zai yiwu ba.
Ka fi ƙarfin dai kawai ka kwana a gidan ƙasa ko yanzu. Ga ɓangaren can naka da ya kamata ka gyara amma abin ya gagara. Kana ganin yanzu kai ka samu aiki a birni. To ka sani zaman bariki ƙarya ne, tushen dai da ka raina shine madafarka.
Kai inna dai yau na ga alama faɗa kike ji da shi, ni dai bari in zo in gudu in bar garin nan, kin ga dare yayi.
To shikenan, tunda baka son faɗan yanzu dai Maimuna tana nan dai lafiya ko kana kula da ita yadda ya kamata?
A sosai kuwa, ai idan kika ga Maimunatu inna yanzu ba za ma ki gane ta ba saboda ta sha ruwan birni ta yi fresh da ita.
Tunda ka tauye ta ka hana ta aiki ba, to wallahi Kamis ka kiyaye kanka, kar hakkin yarinyar nan fa ya kama ka. Ka san kai alƙawari kuma ka saba alƙawarin nan.
Ya na ga haka, ai ba su cika ba, saura 5,000.
Eh, ba su cika ba baffa. Ka duba halin da nake ciki. Wallahi baffa gabaki ɗaya duniyar nan ta yi min zafi. Na rasa abin da yake damuna. Ɗan mashin ɗina ma ina karɓo shi daga wurin gyara. Wallahi tsayawar da ne zan ciro wannan ragowar kuɗin da ya rage mu wanda ya fi ni so ya ɗauke baburin. Wallahi ko ganin baburin ban yi ba. Gashi duk abubuwa sun yi yawa. Kuma wallahi da niyata da na karɓo baburin nan ma in sai da shi in cika in biya kuɗin hayar gidan nan.
Kaga malam, wannan fa kai ta shafa ni. Ni dai magana da zan gaya ma ta ƙarshe shine gaskiyar magana ka cika min 5,000 zan kuma dawo na gaya ma. Haba da Allah. Sai kai kuma.
Wai.
A'a ba ya haƙuri, ya haƙuri. Ka san yadda muka yi da kai. Kai ne ka san yadda muka yi da kai. Lokaci ya riga ya ƙure. Masu gurin nan suna buƙatar kayan su. Idan babu kuɗi kafin a ci mutuncin ka gara ka ba su kuɗi. Duk ɗagawar da za su yi maka sun maka. Amma ni ba zan iya cin mutuncin ka ba. Ya zo a fito da kai daga cikin gida. A ci mutuncin ka a watso maka da kayan, ni ban iya ba, ba zan iya ba. Amma idan su suka zo da kansu to fa ba zan iya cewa komai ba saboda ni ejan ɗinsu ne.
Ka fahimce ni.
In fahimci me? Me zan fahimta? Matsala kowa yana da ita, ita ta fito da ni daga gida ai. Ba dan matsala ba ba zan fito ba.
Ba ni da wani abu da zan iya cewa. Da haka duk yanda za a yi a samu haƙƙinsu, in ba a samu ba yau ka san akwai damuwa. Abin da zan iya ce maka kenan.
Yanzu kuma wane ne?
Audu ne, yaron landlord ɗinmu. Ya zo a kan batun cikon kuɗin hayarsu. Sun ce in babu mu tashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu idan muka tashi ina da mu koma?
Ina za mu koma kuwa? Na gama faɗaɗa tunanina ba solutions. Dole sai dai Ungulu ta koma gidanta na tsamiya. Mu koma inda muka fito.
To, ka yi tunani mai kyau. Dama saboda aikin ne muka zo nan. To yanzu tun da babu aikin, gwanda mu koma inda ba za mu tozarta ba.
Haka ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a gare mu.
Amin.
Maimunatu.
Na Umma.
Wallahi tallahi Kamis ya ci amanan mu. Kuma ya zalunce mu, ya cuce ki. Wannan muguntar da ya miki ko kansa yawa. Tun da gashi nan ba a je ko ina ba ai. Allah yana nuna masa ishararsa. Kuma kada ya manta cewa duk abin da ya aikata miki sai Allah ya miki sakayya akai. Ya je ya kunshe ki a cikin gida, ashe rashin zuwan ki cikin gidan nan ba laifin kowa ba ne, laifinsa ne. Wallahi sai Allah ya saka miki, ya mai da ke baiwa.
To Umma, ba gashi yanzu na dawo kusa da ku ba. Shi kanshi Kamis ɗin kullum neman yafiya ta yake saboda aikin da ya hana ni in yanzu da shi nake ciyar da mu, nake mana komai a cikin gida.
Allah sai ya saka miki.
Wato malam, gaskiya haka bai kamata ba. Haba matan mana. Yaushe za ki zo ki sa yarinya a gaba, ki dinga aibata mata mijinta kuma a gabanta? Wane ne, shin wane ne ya gaya miki cewa ana shiga tsakanin miji da mata ne? Ai tsakanin miji da mace sai Allah.
Malam, a gaskiya dole ne mu faɗi gaskiya. Kamis ya riga ci amanan mu, ya cuce mu, kuma ya zama dole mu faɗa masa gaskiya.
To menene amfanin a faɗa ɗin? Menene amfanin a faɗa ɗin? Lokacin da babata ta kunshe masifar da take damunta, ta haɗiye irin baƙin cikin da yake damunta a cikin gidanta. Wannan kunshewar da ta yi bata bayyana mutane sirrin mijinta ba, menene irin ta da shi yanzu a jikinta? Ke babata.
An baba.
Abin da nake so da ke, daga yanzu kar ki yarda ki sake tona asirin mijinki a gaban kowane ne. Kin ga wannan uwarki ce. Ni ubanki ne. Ko mu ba mu cancanci ki gaya mana abin da yake faruwa tsakaninki da mijinki ba, domin daga mijinki sai Allah. Irin wannan katobara da kasassaɓa da wasu mata suke yi na yaga sirrin mijinsu yake haifar musu da mummunar rayuwa har kan 'ya'yansu.
Insha Allahu baba, in Allah yadda zan yi kamar yadda ka ce.
Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah.
Wa alaikum salam.
San da dawa.
Yawwa, sannu mar'atu saliha.
Dama ɗazu ne in na ta yi shinkafa. Shi ne ni kuma na ce ka fi son tuwo, bari maka tuwo kafin ka dawo, shi sana ka maka yanzu da tsafi zafin shi.
Gaskiya ne, na fi son tuwo mai mar'atu saliha, Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah.
Amma dai da fatan ba bashi kika ci kika yi ba.
Haba, ya za a yi in ci bashi?
To. Maimunatu.
Ban san da wane baki zan gode miki ba. Haƙiƙa ke mace ce ta gari. Na aikata kuskure da dama a rayuwata, amma kuskure mafi girma shine tauye miki haƙƙinki da na yi. Kuma kin yi kawaici, kin yi haƙuri da ni, kin kau da kai. Maimunatu, na yaudare ki da kalamaina, amma hakan bai sa kin gaji da aurena ba. Kuma babban abin da ya burge ni da ke shine duk da tilasta ki da na yi a kan ki sai da kekenki, ba ki siyar da shi ba. Ashe shi ne zai zama madogararmu.
Kamis, wai duk wannan abin nan ne, kunnuwa na wallahi har sun gaji da jin haƙurin da kake bani. Idan har yanzu kana kan jin cewa a ranka wai ka min laifi, to ka daina. Domin tuntuni ni kan na riga na yafe maka.
Maimunatu, ina ji a raina, anya zan samu irin aikin da na samu kuwa a baya?
Kada kai saurin sarewa Kamis, insha Allah za ka samu wanda ya fi shi. Mu dai mu ci gaba da addu'a.
Kin ga ikon Allah ko? Sana'ar da nake ta miki hassada a kanta, ashe ƙarshe ita za ta ciyar da mu. Kai, gaskiya Maimunatu, ba abin da zan ce miki sai dai in ta ƙara gode miki. Na gode, na gode, kin ji?
To ka dai ci abincin.
To, Maimunatu. Allah ya miki albarka.
Amin.
Alhamis, gaskiyar magana, ɗana, dukkanin irin biyu-biyu ɗin da yake binka a rayuwarka wanda ya cizguna rayuwarka yana da sula, yana da alaƙa da abin da kai ka haifa wa kanka da kanka shi. Domin Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Babu uban da Ubangiji yake canja wa mutane sai abin da mutane suka canja wa kansu. A kamata dinu ta danu, a ko kamata kili ta kalu, irin ƙwaryar da ka aika to irin ta ce za ta dawo, ko mai ka aikata a rayuwarka. To amma ina fatan Allah Ubangiji ya sanya dukkanin abin da ya same ka, irin akasusuwa da ka samu a rayuwarka, ya zame maka kafara bisa abin da ka aikata na tsakaninka da matarka. Domin wani nau'i ka zo da shi na yaudara sabo. Wallahi da abin da ya same ka a wannan duniyar wanda haka, domin in ka tashi ranar gobe alƙiyama a tutar mai yaudara za ka tashi. Tabbas a cikin addinin Musulunci akwai halaccin taimakekeniya tsakanin mace da mijinta da nassin Alƙur'ani. To amma sai wasu matasanmu ko kuma wasu a cikinmu har magidantanmu sai suka ɗauki wannan aya suka yi mata mummunan fahimta. Sai mutum yake tattare rayuwarsa kwata-kwata, shi ba shi da wani buri a zuciyarsa, ba shi da wata himma a zuciyarsa wacce zai yi ƙoƙarin sauke nauyin da Allah Ubangiji ya ɗora masa. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkaninku makiyaya ne kuma kowa sai an tambaye shi irin kiwon da aka bashi. Mutum a cikin gidansa makiyayi ne, shi zai ciyar da iyalinsa, shi ne zai ɗauki nauyin iyalinsa, shi ne zai ba su wajen zama, komai shi ne nasu. Buri ko kuma himma da Allah Ubangiji ya ɗora maka a kanka, ka tsaya ka taimaki iyalinka, iya iyalinka kawai. Ya ishe mu misali masu ra'ayi irin wannan su tsaya su duba su gani. Mafiya yawa masu irin wannan ra'ayin da suka ajiye a cikin zuciyarsu Allah ya ba su wacce za ta tallafe su, to haka suke karewa a rayuwarsu, sai dai a tallafe su. Wani ma da zarar matar ta mutu shikenan ya shiga talauci har mutuwarsa. Wa'inda ku suka saka a cikin zuciyarsu su za su tallafi iyalinsu, Allah Ubangiji yana hore musu abinda za su tallafi iyalinsu da shi komai kankantarsa.